ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 28 ga watan 4, 2021. Za mu ci gaba a inda muka tsaya cikin Suratul Baƙara, aya ta 171. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
A waɗannan ayoyi da muka karanta na Suratul Baƙara, aya ta 171 da aya ta 172 da aya ta 173. Maudu'in wannan aya shine masalun madrubun li ahlil kufri ma'a alihatihim. Wani misali da Allah ya buga mana ko ya sanya mana ga waɗanda suka kafirce alaƙarsu da gumakan da suke bautawa ko shugabannin da suke bi suke ɓatar da su. Sannan maudu'i na biyu, amrul mu'minina bil akali min al halal tayyibi wa bayanu ma harramahu Allahu azza wa jalla alaihim. Umarnin muminai su ci daga halal wanda Allah ta'ala ya halatta musu da kuma bayanin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. Shine maudu'in tafsirinmu na yau ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Muka koma baya muka haɗe ayoyin, za mu ga farko Allah ya kira mutane ya ce ya ayyuhan nasu, a nan kuma sai ya ce ya ayyuhan ladina amanu. A can baya Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu min ma fil ardi halalan tayyiban, ku ci daga dukkan abin da Allah ya fitar a ƙasa, ku neme shi ta hanyar halal, kuma ku ci shi ta hanyar ba najasa ba, ba guba ba. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi tafarkan shaiɗan wanda yake halakar da ku, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaiɗan a gare ku mai ƙiyayya ne kuma mai bayyana ƙiyayya. Innama ya'murukum bis-su'i, kadai yana umartar ku ne da mummuna, wal fahasha'i da kuma alfasha, wa an taqulu ala Allahi, sannan kuma yana sa ku ku faɗi wata magana akan Allah ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce bal nattabi'u, mu kaɗai muna bin ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu suna kai, ko ɓata ne to mu ma muna kai. Awalau kana aba'uhum, Allah ce yanzu da za a ce iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba sa hankalta komai daga abin da Allah ya saukar, wala ya hata duna, ko ba sa shiryuwa zuwa ga daidai. To sai Allah ya buga misalin wanda ya fada cikin wannan yanayin na taƙalidi da bin iyaye akan daidai ko ba daidai ba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul ma'ida aya ta 104, wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli, idan aka ce musu ku taho zuwa ga abin da Allah ta'ala ya saukar zuwa ga manzansa, qalu hasbuna ma wajadana alaihi aba'ana, sai su ce kadai abin da muka samu iyayenmu a kai ya ishe mu. Aw law kana aba'uhum la ya'qalu la ya'lamuna shay'an wa la yahtaduna, Allah ce ko da iyayen nasu sun kasance ba su san komai ba daga addinin Allah kuma ba sa shiryuwa zuwa ga daidai. Haka Allah ta'ala ya maimaita wannan cikin suratul Luqman aya ta 21, wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce musu ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, qalu bal nattabi'u ma wajadana alaihi aba'ana, su ce mu kadai za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kai. Awalau kana shaitanu yad'uhum ila azabi sa'ir, Allah ya ce ko da ya kasance shaiɗan ne yake kiransu zuwa ga azabar sa'ira sai su amsa masa. Haka a suratul zukhrufi Allah subhanahu wata'ala nan ma ya ce suna cewa wa kazalika ma arsalna min qablika am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin. Za su ce mu mun samu iyayenmu ne akan wata al'ada, akan wani addini, wa inna ala atharihim muhtaduna, mu ko masu shiryuwa ne akan tafarkinsu. Wa kazalika ma arsalna min qablika min qaryatin wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Allah ya ce haka nan ba mu aika wani manzo ba gabaninka cikin wata alƙarya yana mai gargaɗi, sai masu jin daɗin garin, masu mulkin, sun ce mun samu iyayenmu akan wata al'ada ko wani addini, mu ko masu koyi ne akan gurabansu. Allah ce qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, yanzu ko da a ce na zo muku da abin da ya fi shiriya akan abin da kuka samu iyayenku akai, qalu inna bima ursiltum bihi kafiruna, sai ce to mu gaya muku dai mu masu kafircewa ne daga abin da aka aiko ku da shi. Fantaqamna minhum, Allah ce sai muka ɗauki fansa a kansu, muka halakar da su. Fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Allah ce duba ka ga yaya ƙarshen masu ƙaryata Allah ko ƙaryata manzan Allah ko shari'an Allah yake kasancewa. Haka a suratul Jathiyati aya ta 18 zuwa ta 19, Allah ta'ala ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, sannan muka sanya ka akan shari'a wacce ta shafi dukkan al'amari na rayuwa. Fattabi'ha, ka shiriya, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna, kada ka bi sanyan san zuciyar waɗanda suka kasance ba su sani ba. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, domin su ba za su tsinana maka komai ba a wajen Allah. Wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'din, su masu zalunci haƙiƙa shashin su majibinta ne ga shashi. Wallahu waliyul muttaqina, amma Allah shine majibincin masu tsoron Allah. Haka a cikin suratul Ahzab Allah ta'ala ya ce wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Suka ce ya Allah, haƙiƙa mun yi biyayya ga shugabanninmu da manyanmu, sai suka ɓatar da mu tafarkin. Rabbana atihim dhi'faini min al'azabi wal'anhum la'anan kabira. Ya Allah, ka ba su ninki biyu na azaba kuma ka tsine musu tsinuwa mai girma. To bayan Allah ya faɗi mummunan taƙalidi, shine ka bi mutum ba akan shiriya ba, ka saɓawa shiriyar da Allah ya aiko manzanni da ita, ka bi son ran wani ko son zuciyan wani, ko son ranka ko son zuciyarka, bayan ga dalili ga hujja bayyananniya mai haske kamar hasken rana. Sai Allah ta'ala ya buga misali akan haka, ya ce wa mathalul lazina kafaru, kwatankwacin waɗanda suka kafurta, ka mathalul lazi yan'iqu, kamar misalin wanda yake yin kururuwa ne, yake ihu, yake kiran dabbobi, bima la yasma'u, da abin da baya ji, illa du'a amface kira na kusa, wani da'an da kira na nesa. Ita dabba ga waɗanda suke yin kiwo ana mata kira ne iri biyu. Masu kiwon raƙuma da masu kiwon shanu da masu kiwon awaki da tumaki, wani zaka ga saboda sabo da dabbar yana da wani yare ko wani kalma ko wani abu da yake mata alaman ta zo, ko kuma ya mata wani abu alaman ta tafi. Kunan da yake mutanen Gombe Fulani ne, kuna kiwon shanu, kuna kiwon awaki da tumaki. Idan kana so ka kirawo tunkiyarka ta zo, me kake cewa? Idan kana so ka kore ta, me zaka ce? A'a, ka ji Fulani. Idan kana so su watse, me kake cewa? Su watse kenan ko? Kaga wannan yaren da ta fahimci wani sako ne a dunkule, ba bayani aka yi mata dalla-dalla ba, amma ta ɗauka. To masu kiwon raƙuma suna da nasu, masu kiwon shanu suna da nasu, masu kiwon ƙananan dabbobi suna da nasu. To sai Allah ya ɗauko misali, dalili lokacin da Alƙur'ani ya sauka, ya sauka ne a wajen Larabawa. Larabawa babban arzikinsu shine raƙuma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Wato Allah ta'ala ya shiryi mutum ɗaya ta hanyanka, yana yin ba daidai ba ya dawo daidai, yana ba musulmi ba ya dawo musulmi, ko yana kuskure i gyara ta hanyanka Allah ya shirye shi, to khairul laka min humurin na'am. An-na'amu a nan yana nufin dabbobi, musamman raƙuma, min humur. Humur ɗin jajaye manya-manyan riƙaƙƙun masu tsada, su ne arzikinsu. Shi yasa ko kisan kai aka yi sai a ce a ba da raƙumi guda 100, saboda shi ne arzikinsu. Sai a ce to in masu shanu ne fa, sai a ce su bayar da sanuwa 200. Sai a ce to in masu awaki ne fa, sai a ce su bayar da tunkiya 2,000. Sai a ce to in masu gwal ne fa, sai a ce su ba da gwal 1,000. Sai a ce to in masu azurfa ne fa, sai a ce su ba da azurfa 12,000. Sai a ce to in masu asin da asin na kayan tufafi ne fa, sai a ce su bayar da asin da asin guda 1,000. Sai a ce in masu kuɗi irin na Najeriya ne fa, sai a ce a tuba canjin dala. Yanzu canjin dala yakan ba da kusan miliyan 11 kusan diyan mutum.
Kun ga sai Allah ya amfani da abin da suka saba da shi na kiwo, sai yake buga misali cewa yadda dabba take amsa kiran wanda ya kira ta ta hanyar fito ko ta hanyar ihu ko kururuwa ko ɗaga murya, ba dai ta gane me aka ce, amma tana fahimta, fahimtar da ko da halakar da ita za a yi za ta zo, ko da abu ne zai amfane ta aka kore ta za ta tafi. To sai Allah ya buga misali da waɗanda suke bauta wani Allah da cewa kamar mai kiwon raƙuma ne, ko mai kiwon shanu ne, ko mai kiwon tumaki da awaki ne, yadda ba sa fahimtar wato lafazin da ake gaya musu, to haka su ma ba sa fahimtar kiran da masu bautar gunki suke musu. Misali na ɗaya kenan. Misali na biyu aka ce wato Allah ta'ala buga misali ne ga masu wa'azi da waɗanda ake ma wa'azi ba sa ɗauka. Misalin waɗanda ba sa son wa'azi kamar misalin mutum ne yake kiwon raƙuma ko yake kiwon awaki ko tumaki ko shanu. Kana ta ihu suna ji amma ba sa fahimta. To shi ma wanda baya ƙaunar Allah da manzansa baya son wa'azi, duk wannan ɓaɓatun da muke ta yi da fassarar nan da ake yi, shi baya ganewa, baya fahimta, baya ɗauka, baya aiki da shi. Da haka ya zama summun bukumun umuyin. Ala ɗin da ake ji da ita shine ko dai ka gani da ido, ko dai ka ji da kunne, ko kuma me, ko ka faɗa da baki, ko a faɗa ma ka ji. To shi baya ji baya gani. Allah ya siffanta su da tashbihi baligi cewa sun zama kamar kurmaye, kurma ko da bebayu, sannan sun zama kamar makafi. Wannan ababin gaskiya ne, amma ababin duniya ai suna da ido amma ba na ganin gaskiya ba, suna da kunne ba na jin gaskiya ba, suna da baki ba na faɗar gaskiya ba. Sai Allah ta'ala ya siffanta su da wannan, ya ce kamasalin lazi yan'iqu bima la yasma'u. Da haka a nan gurin akwai fassara guda biyu. Fassara ta farko za mu fassara abin huɗu. Wa'izul lazina kafaru, mai yi wa waɗanda suka kafurta wa'azi shine masalul lazi wa masalul lazina kafaru ka masalul lazi yan'iqu bima la yasma'u. Ai misalin wanda yake ma waɗanda ba musulmi ba wa'azi, kuma waɗanda ba su da rabo. Innal lazina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Zaka Allah ta'ala a nan ya buga misali da su. Sannan misali na waɗanda ake kira ɗin su ne waɗanda suka kafirta. Sannan kuma shi mai yin kiwo wanda yake ɗaga muryarsa yana kiran dabbobi ba tare da suna gane lafazin da yake faɗa ba, to kuma haka na aka kamanta waɗannan waɗanda suka butulce wa Allah. Inhum illa kal an'ami, sun zama kamar dabbobi, balhum adallu sabila, sun ma fi su ɓata. Fama lahum an tazkirati mu'ridin. Allah ya ce me ya same su idan ana musu wa'azi sai su dinga bijirewa? Ka annahum humurun mustanfira, sun zama kamar jakuna ne waɗanda suke an firgitar da su, an razanar da su, sun rugo da gudu. Farrat min kaswara, tana gudun zaki ko kuma maharbi. Watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha. Allah ya ce karanta musu ayoyin, wato karanta musu labarin wanda na bashi ayoyina, sai ya zare daga cikin ayoyin. Fa atbahu shaytanu, sai shaydan ya biyo shi a baya. Fa kana min al-ghawin, sai ya zama cikin halakakku. Wato ya bi shaydan, shaydan ya bi shi. An ce idan malami ya lalace sai shaydan ya riƙe majaka, ce gafata mala mu je. Walau shi'ina la rafa'anahu biha. Allah ce da mun ga dama da mun ɗaukaka darajarsa da wannan aiki da ayoyin, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi ya karkata zuwa ga duniya, wattaba hawahu, ya bi son ransa. Fa mathaluhu ka mathalil kalbi. Allah ce kwatankwacinsa kamar kwatankwaci ne na kare. Ka tambayi masu kiwon kare ko kulawa da suke cin kare, za su gaya maka ɗabi'ar kare mai kyau ɗin da mara kyau ɗin. To Allah ya ce kwatankwacinsa kamar kwatankwacin kare. Wato Allah ya zuba dabbobi iri-iri, Kuma yana buga misali da su, yace mathalul lazina hummilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Kwatankwacin waɗanda aka ɗora musu nauyin aiki da attaura suka ƙi aiki da ita, kamar kwatankwacin jaki ne yana ɗauke da littafi. Yanzu dan an yi wa jaki mangala, an saka Bukhari da Muslim da Tirmizi da Nisa'i ibn Majah da Muwadda da sauran tafan fiqh, in ka ganshi zai wuce sai ka ce ustaz jaki. Kasancewan jaki an masa mangala an cika ta da littattafai bai mai da shi ustaz ba, sannan kuma bai amfana da wannan littafi ba face kawai nauyi, shi a gurinsa kayan nauyi ne da yake jira a sauke. To haka nan misalin wanda ya tara ilimi amma kuma baya aiki da shi, to irin nan zai fada. Da haka misali na biyu kenan, Allah ya bada misalin kafirai a lokacin da ake kiransu zuwa ga addinin Allah, su kuma suka bijire suka kangare. To sai Allah ta'ala ya ce sun ƙi amsa kiran mai kira. Ƙin amsa kiran mai kira a gurinsu ya yi kama da wanda yake kiwon dabbobi yana magana da su kuma ba sa ganewa. Ko kuma a'a, su kiran da suke wa gumakansu da abun bautarsu ba Allah ba, misalin kiran da suke ma wannan kamar misalin mai kiwo ne yake kiran dabbobi, yadda dabbobin nan ba sa gane wannan kiran, to haka nan su ma gumakan ba sa gane kiran balle su amfane su. Shi yasa annabi ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun ata'buduna ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum. Kun ce gunkin nan Allahnku ne, kuma an zo an sassara shi, kuma su kun ce man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun qalu a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim. Ibrahimu, kai ne kai mana haka da gumakan? A to tunda kun ce alloli ne ku tambaye su mana, fas'aluhum bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Ka san ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani. To ya zaka bauta abin da shi ma baya ji, ya zai ji ka? Baya gani, ya zai ganka? Baya iya cutar da kansa ko amfanar da shi. A cikin sahabbai akwai wanda kafin ya musulunta ana kiransa Amr bin Jamuh al-Ansari. Sai ya zama yana da gunkin da yake bautawa. ‘Ya'yansa sai suka musulunta da matarsa, amma sai suka ɓoye masa saboda mutum ne mai rigimar gaske. Yana da gunkinsa yana bauta masa. In dare ya yi, ya zo ya yi bauta wa gunkin, da safe ma sai ya zo ya bauta mar. In zai fita ya ce to za mu tafi kasuwa a ba mu sa'a. Bayan ya fita sai ‘ya'yan suka ɗauki gunkin suka wurgar da shi kawai. Ya zo bai ga gunkin ba, ya tambayi matar, ina gunkin nan? Ta ce wa ya sani? Ya tambayi ‘ya'yan, su ma suka ce ba sani ba. Yana fita yana duba sai ya gan shi a bola. Ya yi takaici ya ce yanzu waye ya maka wannan wulaƙanci? Ya ɗauko ka ya rasa ban san wanda ya maka wannan wulaƙanci ba, amma da Allah a yafe min, a yi min afuwa, gaba ba zan sake bari a wulaƙanta ka ba. Ya wanke shi, ya shafa masa turare, ya masa sujjada, ya ajiye shi. Gobe ma sai yaran suka zo suka ɗauki gunkin suka wurga a bola, suka matara an kawo mushe, sai suka haɗa su da mushen, suka ɗora mushen a kansa. Ya zo bai gan shi ba, ya fusata, ya tafi nemansa, sai ya tarar da shi a bola, kuma a bolan ma a kan mushe ne a kansa. Sai ce kai, wallahi ba Allah bane kai, wulaƙancin ya yawa. Idan har kai za ka ɗau wannan wulaƙancin, a ɗauko ka daga inda kake, a kawo ka bola a wurgar da kai, a ɗauki moshi a ɗaura maka, kuma a matsayin kai kake kashewa, kake rayawa, kake bayarwa, kake hanawa, a maka wannan wulaƙancin ba kai komai ba. Ito in aka wulaƙanta mai bin kama ba za ka yi komai ba. Za ka yi fita sha'aninsa, ya tattaka shi ya wuce ya bashi. Akwai wanda kuma ya zo ya tarar da gunkin, ya zo ya tarar da yanyawa tana yin fitsari a kansa, ya ce a rabbun ya bulu sa'ala banu bi ra'asihi laqad khaba man balat alaihi sa'alibu. Yace kana Allahn wani abu ya zo ya hau kanka ya tsallara maka fitsari. Yace kai, duk abin da ya bari aka fitsari ya wulakanta. Wani kuma abin takaici, abin dariya, wani bayan ya musulunta ake Ya dandaka ya dandaka, ya sikelato, ya yi gunki, sai yake tafiya da shi a jaka. In ya tsaya zai yi bauta, sai ya ɗauko shi ya sujjada, ya roƙe shi buƙatu. To da ya shiga sahara, kun san sahara ba ruwa ba abinci akwai matsala. Zuguzurinsa ya ƙare, a sai ya tuna, to ai gunki na ma na dabino ne. To yanzu ya za a yi? Abin bauta ne kuma abinci ne. Ga maslaha ta taso fa manuturra. To ya za a yi? Sai ya ɗauko shi ya masa sujada, ya roƙe shi, ya ce to Allah amma a min haƙuri, ina jin yunwa, zan cire maka ƙafafuwa in cinye, amma na yi alƙawari in mun je gida zan maka sababbi. Ya cinye masa ƙafafuwa. Tafiya ta yi tafiya, yunwa ta sake tasowa, ya cinye hannayen. Ƙarshe dai kafin ya fita saharan nan ya cinye gunkin gaba ɗaya. To amma abin takaici, lokacin da yake wannan abin fashi ya ɗauka duk kamar dai har yanzu abin bauta ne. Sai bayan ya musulunta ya gane ashe duk shirman banza ne. Gumakan nan 360 da suke cikin Ka'aba, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dasa tauhidi da imani a zukatan sahabbai, da kansu suka dinga bin gumakan suna kakkaryawa. To kun ga wannan ya nuna mana cewa wato misalin kowanne aka ɗauka daga cikin biyun to ya isa ya zama misali. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuka yi imani da musulunci a matsayin shine addinin Allah. Ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasulan. Ya ku waɗanda kuka gamsu, kuka yadda, kuka yi imani cewa Allah ta'ala ya kamata a kaɗaita da bauta. Don Annabi sallallahu alaihi ya ce zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan. Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Akwai halawatal iman, akwai ta'amul iman, akwai arkanul iman, akwai shu'abul iman, akwai kuma komai imani yana da shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fassara mana imani da cewa an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan shidan su ake kira tuwasun imani, tushen imani. Sannan ya fassara imani da cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul aza an tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fassara imani da cewa imani yana da tuwasu guda shida a wancan hadisin. Sannan imani yana da rassa 70 da ‘yan kai, ko da bakwai, ko da biyar, ko dai da ƙari dai. Bid'u zai iya ɗaukan bakwai ko uku ko biyar ko tara. To imani yana da wannan 70 da ‘yan kai. Sai ya ce a alaha la ilaha illallah. Wanda ya ce la ilaha illallah to ya ƙure a cikin imani. Shi yasa ake taron yaro da la ilaha illallah, kuma ake wa mamaci rakiya da la man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ibnu Qayyim ya ce hikimar da ta sa aka ce ana haihuwar yaro ai masa kiran sallah a kunne ko ai masa iqama a kunne, ya ce saboda ya fara jin kalmar shahada. Sannan zai mutu ana masa fata ya faɗi kalmar shahada, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, man mata ala la ilaha illallah dakhala aljanna, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah dakhala aljanna. So da haka wannan shine a'alal iman, shine qawlu la ilaha illallah. Shine Allah ya ce kulu, ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗa halal. Shi tayyib zai iya ɗaukan ma'ana biyu, zai iya ɗaukan ɗayyibun fi kasbihi, ka neme shi ta hanyar halal, kuma ɗayyibun fi akalihi, kuma an zo ci a ci shi da daɗi. A sa gishiri, a sa magi, wanda ake dafawa a dafa, wanda ake soyawa a soya, wanda ake gasawa a gasa. Kaga wannan tayyib kenan fil akal, tayyib fil kasabi, tayyib fil akali. A ci a nema ta halal kuma a ci shi da daɗi, ka a ci guba, ka kuma a ci abin da yake najasa, ko a ci abin da zai ɓata ciki, ko abin da ya zama likitoci suna tsoratarwa da ka a ci shi a haka.
To a ci shi da daɗi kuma a neme shi ta hanyar halal. Suka ce komai rashin daɗin abinci in dai ta halal aka samo shi mai daɗi ne. Komai daɗin abinci in ta haram aka samo shi to mara daɗi ne. To da haka tayyib a nan ya ɗauki ma'ana biyu. Allah ya ce ma razaqnakum, dukkan abin da na azurta ku, ku ci daga abin da ashe arziki ne, noma da kiwo. Shi yasa na ce ba dalilin faɗa tsakanin manoma da makiyaya, domin Allah ya sanya arzikin abincin ɗan adam ta hanyar noma da ta hanyar kiwo. Kuma da kiwo da noma ɗinnan su ne abincinmu na yau da gobe. Misali, muna cin nama, daga ina nama ya fito? Daga makiyaya. Muna cin tuwo, daga ina tuwo ya fito? Daga manoma. Muna shan fura, daga ina fura ta fito? Muna shan nono, daga ina nono ya fito? Ashe in ka zuba fura a cikin nono ka dama, to ka dama manoma da makiyaya. Yawwa. Idan aka kawo maka miya da shinkafa, miyar da nama, to idan ka ɗauko loma ka saka ta a cikin miya, har yanzu dai a cikin noma kake. In ka ɗauki nama ka danna a ciki, to ka shigo da makiyaya. Kaga ashe kenan abincinmu ko dai nama ko kuma me? Ko kuma hatsi shine abincinmu. To sai Allah ya ce wannan shine arzikin da yawa ɗan adam. Allah ya ce mu ci daga wannan arzikin. Washkuru lillahi, sannan ku yi godiya ga Allah da ya muku wannan arzikin. Mu ce mun gode da zuciyarmu, mu ce mun gode da bakinmu, ko mu ce mun gode a aikace. Dama godiya fuska uku ce: ka gode da zuciyarka, ka gode da bakinka, kuma ka gode a aikace, sannan ka sarrafa ni'imar inda Allah yake so. To Allah ta'ala ce in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance gare shi kadai kuke yin bauta. Mun faɗi cewa bauta shine kaɗaita Allah da bauta ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba subhanahu wa ta'ala. Inna ma harrama alaikumul maitata, kaɗai dai Allah ya haramta muku matacce. Duk abin da yake matacce Allah ya haramta mana shi, amma banda guda biyu. Wa zai gaya mana abin da mai rai ne amma shari'a ta halatta a ci mushensa? Menene? Akwai wani abu da shari'a ta halatta a ci mushensa bayan kifi, menene? Kuna cin fara? Na ga ana ta awon fara, na je wani gari na ga buhu-buhun fara, ana ta auna ta kwano-kwano, tiya-tiya. Eh, a'a ban faɗa wani. Na ga ana auna ta, har rahoto gidan talabishin ɗin a Amurka ya akan wata kasuwa da ake kawo buhu-buhu na fara, ana auna ta kwano-kwano. Malam sai ka ga an maka abincin dare, an ciko maka kwano da fara, an aje maka fiyawata. Ka ci fara dam, ka sha ruwa, ka ci alhamdulillah lazi at'amani haza ta'ama min gaur haulin mini wala quwwa. Kuma fara ka ci kai dam, ba kuma abin da zai faru sai alheri. To haka nan kifi ba sai, amma in ba biyun nan ba, duk wani abu mai rai shari'a ba ta halatta maka shi sai an yanka. Sannan abu mai rai ɗin akwai wanda kuma ko an yanka ɗin shari'a ba ta halatta maka shi ba. Misali kare, misali alade. Mun faɗi cewa dabit na haramcin abubuwa guda biyar ne. Dabit na farko shine Allah ya haramta cin kullu zimi kilabin minal tsairi, duk abin da yake da ƙamborai daga cikin tsuntsaye masu cin nama. Don haka hankaka, mikiya, zalɓe, shaho, na mecece, ungulu, shirwa, sai wanne? Hankaka, masu cin nama kuma a sama suke, suna da ƙamborai, su sako su kama abu su sama da shi. Shaho, hankaka, mikiya, zalɓe, ungulu, shirwa, gaggafa. Wannan dattijo ne, ita kaɗai nake so ku faɗa ba ku faɗe ta ba. Muna yara muna karanta littafin Muqamatul Hariri da kuma littafin Deliya, yana kawo gaggafa ɗin nan, amma sai malam ya ce mana wai wani ƙaton tsuntsu ne, yanzu ba a samun irinsa saboda girmansa zai iya yi wa ƙasa-ƙasa, ya ɗauki saniya da wannan hannu, ya ɗauki saniya da wannan hannu.
Gaggafa ake kiransa. Yanzu sai dai a fim kawai a nuna irin na wasa ko? Yawwa. To waɗannan duk tsuntsaye ne da ba a cin su saboda suna farauta da farata. Wa kulli zinabin minas siba, da dukkan wanda yake da fiƙa na masu cin nama, dangin kura da zaki da damusa da kyarkeci da dila da kare da mage da ɓera da gafiya da me da malu, wannan bakin katon nan mai cin naman nan, duk waɗannan su kuma dangin masu haƙori waɗanda suke cin nama, su ma ba sa ciki. Sannan da duk wani abu da rai take ƙyamarsa, in an kalle shi kamar tsutsotsi da ƙwari, ai ba za a cika maka tsutsotsi a zuba ma miya ka ci ba. Yawwa, wannan ta'afuhun nafs, da duk wani abin da shari'a ta ce ka a kashe shi kamar kwaɗo, ko shari'a ta ce a kashe shi kamar fasikan nan guda biyar, da haka ba za a ci su ba, ba za a ci maciji ba, ba za a ci kunama ba, ba za a ci hankaka ba, ba za a ci tsaka ba, ba za a ci ɓera ba, ba za a ci kare ba, saboda duk shari'a ta ce a kashe su. To malamai suka ce zabit ɗin duk abin da yake da haƙori, wanda yake farauta da haƙori, zakoki da dangoginsu, da wanda yake tsuntsu ne amma yana farauta da ƙamborai, da kuma duk abin da shari'a ta ce a kashe, da duk abin da shari'a ta ce ka a kashe, da kuma abin da yake ta'afuhun nafs, rai tana ƙyamarsa, da najasa, da muskiru, da murƙidu, da mufsidu. Murƙidu duk abin da zai zama yana sa ka wato raƙada ya kasa bacci, abubuwan da suke ake sha don ka ai bacci. Da mufsidu abin da yake ɓata jiki, irin su giya, irin su ƙwaya, irin su wiwi, irin su taba. Da muskiru abin da yake sa maye. Duk dangogin waɗannan suna cin abubuwan da shari'a ta kore su. To shi yasa Allah ta'ala ya ce waddama da jini, au daman masfuhan, an hana cin jini sai dai wanda shari'a ta togance shine mai wane jini? Hanta, saifa, ƙoda, huhu, waɗannan da nama kuma an yanka ko da an samu jini a cikin naman bayan an yanka, to wannan yana cikin abin da za a iya ci ko an aka yi sauƙi. Wa lahmal khinziri, da kuma naman alhanzir. Ba a ce alhanzir ba sai aka ce naman alhanzir. An faɗi naman ne ana nufin alhanzir ɗin duka, to amma naman aka fi ci. Kaka ce a to tunda an ce ka a ci nama bari mu ci ƙashi. A'a, an faɗi naman ne saboda shi aka fi amfani da shi, amma duk alhanzir ɗin ake nufi. Sannan wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka ɗaga murya aka kira wani Allah aka yanka shi, aka ce la'ul hubal, aka kira sunan gunki hubal, aka sa wuka aka yanka, ba a ce bismillahi ba, ko aka ce bismil masih, ko bismi malam wani, ko bismi shehi wani, ko bismi Alhaji wani, ko bis a'a, ko bismi gunki wani, ko kuma da sunayen aljanu, irin wanda aljani zai ce a samu baƙar kaza, baƙar akuya, baƙar kyanwa, baƙin zani, baƙar zuciya, baƙar manufa, baƙar aƙida, baƙar wuta. Duk abu baƙi baƙi, duk baƙi baƙin nan za na zulmatu ba'dha ne fawqa ba'd. To irin waɗannan matsafa sukan ce a yanka da sunan dabba, sunan kaza. To in za a yanka, a yanka da sunan Allah. Mun ce sharaɗin yankan nan guda biyar ne. Na farko, wa zai yanka? Na biyu, da me za a yanka? Na uku, me za a yanka? Na huɗu, me ake faɗan za a yanka? Sannan na biyar, wuƙar da za a yanka ta. Muka ce wuƙar ta zama mai kaifi, wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Sannan mai yankan ya zama musulmi mai hankali, ba mahaukaci ba. Mace ko namiji duk za su iya yanka, amma ya zamo baligi. Ƙaramin yaro in ya yanka, wasu sun ce in mumayyiz ne za a ci, saboda yaro ai wasa zai ɗauka. So ya zama musulmi mai hankali, na'am, shine zai yanka. Sannan ya wasa wukar, sannan zai wankan ya ce bismillah, sannan yanka ta inda shari'a ta ce a yanka, ka yanka ta ƙeya ko ya burma mata wuka a ciki. Ya yanka kuma yanke abubuwan da ake yankewar, sannan ya ambaci sunan Allah. Sannan kuma ya zama abin da za a yankan wanda shari'a ta yadda a yanka ne, kamar rago ko saniya ko tunkiya ko akuya Ko raƙumi ko raƙuma ko makamantansu wanda shari'a ta halatta a ci. To wannan shine abin da zai sa a ci wannan yanka. To Allah ya ce in an ambaci sunan wani Allah an yanka da sunan gumaka ko da sunan aljanu ko da sunan tsafi, kada ku ci, ko da ku asalin abin rago ne ko tunkiya. Famanutturra, wanda aka buƙatar da shi buƙata mai tsanani. Wata ran za a wayi gari kana cikin dawa ko ka yi tafiya ka rasa abinci, ka faɗa garin maguzawa ko garin waɗanda ba su da addini, su suna cin mushe, suna cin duk abincin da aka haramta, kai kuma gashi kana jin yunwa, in baka ci ba za ka mutu ko za ka nakasa. Sai ka ce wannan tsiran me? Aka ce tsiran jaki ne, kai kuma yunwa kake ji. Ka ce ba madara, a ce ba madara, ba dan wani biskit biskit, a ce kawai ko dai ka ci naman jaki ko kai gaba. Sai ka ce to a ban tsinke ɗaya. Yawwa, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Kaka ce a baka tsinke biyar kuma a haɗa ma da lemo mai yawa, kaga wannan ci ne ba na larura ba. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, sai ka dan ci abin da zai riƙe maka numfashinka kafin ka fita daga gurin. Ghaira baghin, baghin a nan kai ya zama mai bagayu. Albagayu shine mutum ya zama yayi fito na fito da gwamnati, ya zama dan tawaye, ya koma bayan gari yana kashe mutane. To wannan kai ya ce ai a daji nake ina da buƙata, ka dawo gari mana ka tuba, ban da shi. Wala adin, kuma kai zama mai ƙetare iyaka wajen cin, ya ci fiye da abin da aka halasta masa ko abin da aka ba shi dama. Fala ithma alaihi. To in ba waɗannan sharaɗin biyu, Allah ya ce ba laifi dan ka shiga larudar da ta zama dole. Har wasu malamai, al-Imam Qurtubi yana cewa idan mutum yana jin yunwar da zai mutu kuma ya ga giya zai iya sha, ko ya ga mushen kaza zai iya gasawa ya ci, ya ƙi ci har ya mutu, to yayi laifi. Allah ya halatta maka wannan mushen kazar ka ɗauka ka gasa ka ci, ɗan ruwan giyan nan kuma ko da kofi ɗaya ne, inda ba ruwa sai ka ɗan kurɓa, kana yi kana ɓata rai, ka kuma ka shanye giyar gaba ɗaya ka ce ai fa manu turra ne. Gaira bagin wala adin fala isma alai inna Allaha ghafurur rahim. Allah ta'ala mai gafara ne ga bayinsa ko mai jin kai ne gare su. To me muka koya daga waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya koya mana? Na farko, izharun minnatillahi ala ibadihi. A ayoyin nan mun fahimci Allah ya yi wa mutane baiwa da ya halatta mana abubuwa ga sunan da ya ce kulu min tayyibati. Sannan na biyu, al-aslu fi ma fil ardi hillu. Asalin duk abin da ke ban ƙasa halal ne sai wanda shari'a ta haramta, hatta ya tabayyana annahu haramun. Sannan na uku, annal kuffara mukhatabuna bi furu'i shari'a. Su ma waɗanda ba musulmi ba an tilasta musu su bi shari'a, sallah, azumi, zakka, haji, kuma su yi abin da sallar ba ta inganta sai da shi, shine imani. So idan ba su yi imani ba suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suka yi sadaka, Allah ba zai karɓa ba. Sannan in kuma suka mutu a haka, zai musu azabar rashin imani da rashin sallah da azumi da zakka da haji da sauransu. Ma salaka kun fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Sannan na huɗu, tahrimu itiyanu khutuwati shaitan. Allah ta'ala ya hana mu mu dinga bin tsari da tafarki da hanyoyin shaitan. Sannan na biyar, ta'akidu adawati shaitan lil insani. An gaya mana cewa shaidan yana da tsananin ƙiyayya ga mutum. Sannan na shida, at-tahziru shadidu min ittiba'i khutuwati shaitan. Allah ya tsawatar da mu tsawatarwa mai tsanani kada mu kuskura mu bi shaidan. Sannan na bakwai, al'adu huwa allazi yafrahu bi huznika wa yahzunu bi farahika. Maƙiyi shine wanda in kana farin ciki shi kuma yana baƙin ciki, in kana baƙin ciki shi kuma yana farin ciki. Masoyi kuma shine wanda yake farin ciki da farin cikinka, baƙin ciki da baƙin cikinka. Da haka kana gane masoyinka ne idan abin alheri ya same ka kana dariya, shi yana kuka, ko kai kana kuka shi yana dariya, shine maƙiyi. Amma kana kuka shi ma ya fashe da kuka, kana dariya shi ma, walaula kasratul baqina hauli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. Haka nan kan sa'u tace ko tace in banda na ga masu kuka suna da yawa da na kashe kaina saboda bakin cikin abin da ya samu dan uwana. Sannan na takwas, ash-shaytanu lahu irada wa lahu amr. Shaytan yana da nufi kuma yana ba da umarni, ya amurukum bisu'i wal fahsha, yana umarta ku da mummuna. Sannan na tara, shaytan baya umartar mutum da alheri. Shaytan ba zai taba umarta ka da alheri ba. Ko da kuka ga a hadisin Abu Huraira, shaidan ya ba shi fahamin ayatul kursiyu, ai wahala ya sha. Ai Abu Huraira ne ya shaƙe shi, kun san sahabi da tsananin ƙarfi, da ya shaƙi shaidan Ya ga ba mafita, ya ce sakanni in gaya maka wani fahami na ayatul kursiyu. Ai makara ya ji, dole yasa ya faɗi alherin. Abu Huraira kuma ɗalibin ilimi ne mai son hadisi. Sai ya ce to gaya mun. Sai ya ce in za ka kwanta bacci ka karanta ayatul kursiyu, Allah zai tsare ka har gari ya waye. Kun ga ana ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, ya maka gaskiya amma maƙaryaci ne. Sannan kuma abu na 11, cewa as-su'u wal fahasha ya haɗa manyan laifuffuka da ƙanana, ya haɗa shirka da bid'a da kaba'ira da saga'ira da wasuwasi. Sannan na 11, alƙaulu alallahi da ya ce wa an taqulu alallahi ma la ta'lamun, to ya haɗa mutum ya faɗi abin da Allah bai faɗa ba, ko kuma ya ƙaryata abin da Allah ya faɗa. Amma idan mutum ya faɗi abin da Allah ya faɗa, ya san Allah ya faɗa ya faɗa, wannan babu laifi. Amma ka ce Allah ya ce bai ce ba, ko ka ce Allah ya ce a akasin kuma haka Allah ya faɗa, to mutum yana cikin ruwa. Sannan na 12, alƙawlu alallah ya haɗa abubuwa guda biyar. Akwai masu shiga shishigi a cikin zatin Allah, akwai masu shishigi a cikin sunayen Allah, akwai masu shishigi a cikin siffofin Allah, akwai masu shishigi a cikin ayyukan Allah da kuma wato hukunce-hukuncen Allah. Sannan na 13, an haramta yin fatawa ba ilimi. Baya halatta mutum ya ba da fatawa bai sani ba. An tambayi Imamu Malik fatawoyi da yawa, wasu ya ce na sani, wasu ya ce Allahu a'lamu ko la'adari. La'adari nisful ilm. Duk mutumin da bai saba wa kansa da abin da bai sani ba ya ce bai sani ba zai halaka. A kiyaye wannan. Sannan na 14, wajabcin girmama Allah, yadda Allah ta'ala ya hana a faɗi maganar da bai faɗa ba. Sannan na 15, an zargi masu ta'assubi, shine ka dinga bin wani abu ba tare da dalili ba. Sannan na 16, abin da wato aka samu iyaye a kai kashi biyu ne, akwai daidai a bisu, akwai kuskure ka a bisu. Sannan na 17, wajabcin bin masu ilimi da kuma dalili. Da abin al'ilmu ma'arifatul huda bi dalilihi ma zaka wa taqalidu yastawiyani. Da abin da zaka bi ka bi hujja da dalili. Sannan na 18, an yi bayanin girman kai na kafirai ta yadda aka nuna musu gaskiya suka ƙi karɓa. Na 19, duk wanda ya saba wa gaskiya to ba shi da hankali. Da Allah ya ce la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Sannan shiriya shine ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai, da kuma tabbata akan abin da annabi yake kai da sahabbansa da Ahlul Baiti da shugabanni na ƙwarai. Na 22, an siffanta kafirai da dabbobi. Sannan kuma na 23, hankali iri biyu ne, akwai aqalu rushdin, akwai aqalu idrakin. Idan Allah ya ce ba ku da hankali, ya ce wa kafirai ba ku da hankali, ba yana nufin ba sa wanka, ba sa wanki, ba sa neman kuɗi, ba sa gine-gine. A'a, wannan aqalu idrakin ake kiransa, hankalin duniya. Me hankalin duniya? Amma hankalin da zai hankaltar da kai akwai hatsari. Waye ka? Me yasa yayi ka? A ina kake? Me kake yi? Ina za ka? Me zai faru? Akwai wuta, akwai siradi, akwai sikeli, akwai mizani, akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi. Sai mai hankalin gaske yake gane wannan. Wannan sai ya sa ka kai daidai, ka kaucewa kuskure. Sannan kuma Allah ta'ala ya siffanta masu kira zuwa ga Allah da irin abin da suke fuskanta daga masu ƙalubalantarsu na ma'abota shirka da kuma ɓata. Sannan an gaya mana wajabcin neman ilimi, cewa kada mumini ya zauna baya karatu, baya neman ilimi. Sannan an gaya mana cewa mu bi masu ilimi da basira a cikin addini, domin bin jahilai taƙalidi ne da aka haramta. Sannan kuma an nuna mana mahimmancin tsayawa akan gaskiya da aiki da ita duk sanda ta bayyana. Sannan masadirul ahkam, yadda ake ciro hukunci, to minallahi ta'ala, Allah shine mai cewa ayi, shine mai cewa a bari. Wa huwa allazi yuharrimu wa yuhallilu, Allah ke cewa halal, ke cewa haram. Sannan na 13, abaha Allah ta'ala tayyibatu wa harrama al-khaba'itha. Allah ya halatta mana daɗaɗa, ya kuma haramta mana abin da yake da najasa ko yake da guba. Sannan al'aslu fil ashiya alhillu, asalin komai halal ne sai wanda shari'a ta haramta. Sannan tahrimu tiba'i shahawati wa shubahati, an hana mu mu daina bin son zuciyanmu ko mu daina bin shubaha. Sannan shaidani yusawwilu lil insani bil ma'asi, kullun shaidan so yake ya halaka mu. Sannan kafirai an jarabce su da bin iyayensu a cikin shirka. Sannan Allah ya haramta mana cin mushe in banda kifi da fara.
An haramta mana cin naman alhanzir, wannan ya haɗa da kayan cikinsa da tsokarsa da ƙashinsa da komai nasa. Sannan kuma an halatta mana wato cin haram, abinda Allah ya haramta gwargwadon buƙata idan mun shiga tsananin larura. Shine ka'idar nan, ad-daruratu tubihul mahzurat, ko ad-dararu yuzal, ko ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ko idza daqa al-amr ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. To da haka waɗannan ayoyi kun ji darussan da suke koya mana. Babban muhimmi dai shine Allah ya kira muminai su ci wani abu da ya halatta musu, su nisanci abin da Allah ya haramta musu, wanda kuma wannan shine bauta. Allah ya ce a yi, a yi, a zauna lafiya. Allah ya ce a bari, a bari, a zauna lafiya. Allah ya bayar, a ce an gode, a zauna lafiya. Allah ya jarabce mu, mu yi haƙuri, mu yi addu'a, a zauna lafiya. In mun yi saɓo mu ce mun tuba, mu yi istighfari, mu yi nadama, mu alƙawarin ba za mu sake ba. To irin wannan bayan Allah yake so. Allah ka amfanar da mu da Alƙur'ani. Allah ka sa ya zama ceto gare mu ranar alƙiyama. Allah ka tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya. Yau babu amsa tambaya, babu kuma wato abin nan, sai kawai saƙo da aka turo da ko manyan baƙi da muka yi yau. Kun ga manyan baƙi a bayana, shi yasa duk baki da yake tarawa. Masara buhu 50 a bawa marasa galihu. Wani saƙo daga Alhajiyal ko? Alhajiyal ne ya aiko masara buhu 50 ya ce a bawa masu marasa galihu. To Alhajiyal, saƙonka ya iso na masara buhu 50, kuma za a yi yadda ka ce insha Allahu. Kayan sallah na maza guda 100, na mata set 100, kuɗin ɗinkinsu 100,000, dangane ga waɗanda suka musulunta da kuma marayu. To Alhaji Allah saka ma da alheri. Saniya da za a yankawa marayu a gidan marayu a jajiberin sallah. A'a, ka maraya ya more, kai ma da ka ba maraya ka more. Allah ya baka abin da yake ba waɗanda suka taimaka maraya. Ya aiko wa malam, a'a, hadda malam. To ina da buƙata, Allah ya biya masa. To yana da bukatu, Allah ya biya masa abin da ya yi, kuma Allah ya sa a cikin mizanin hasana. Ba za mu amsa tambayoyi ba. Ba za mu amsa tambayoyi ba saboda muna da manyan baƙi da suka ziyarce mu a wajen wannan tafsiri. Alhaji Hamidu Muhammad ya gide, sarkin gabas ɗin Gombe, PRO na Jama'atu Nasril Islam Gombe State, Vice President Ed Group of Islamic na Jama'atu Nasril Islam. Ina bawan Allah yake? Gashi nan ba Allah nan. Allahu Akbar. Alhaji Muhammadu Umar Pindiga, limamin masallacin fadar Gombe, mataimakin sakataren Jama'atu Nasril Islam. Allahu Akbar. Mai girma babban liman. Alhaji Baffaji Abubakar Adam, shugaban 'yan agaji na ƙasa reshen jihar Gombe, Jama'atu Nasril Islam. Allahu Akbar. Yawa, Barista Aliyu Hammari, mataimakin limamin masallacin fadar Gombe, mai ba da shawara kan harkar shari'a, agaji na Jama'atu Nasril Islam. Alhaji Abubakar Siddi Hashidu, babban ma'ajin Jama'atu Nasril Islam. A'a, babban ma'aji. Ka ce kuɗi yana hannunka. Alƙali Muhammad Baba Abubakar, na'ibi liman masallacin fadar Gombe. Da sauran 'yan tawaga. To jagoran gaba ɗaya, ina jagoran gaba ɗaya? Na Murshid Alƙali Baba Liman, shi ya jagoranci wannan tawaga, wanda a tsawon shekarun nan 20 da muka yi, a tsawon shekaru 23 da muka yi a wannan guri, duk shekara muna kai masa ziyara kuma yana kawo ziyara wajen wannan tafsiri. Allah ya ƙara ma shekara 100 da imani da tsawon rai da lafiya da imani da tsawon rai, ka ci gaba da aikin musulunci. Duba liman ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. To Allah ya ba mu dacewa. Yanzu zan bashi wannan guri ya zauna domin ya isa mana da sako kuma sa mana albarka. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa albarka. Bari in dawo gurinka Allah ramma.